Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Tun da ake gwamnati a Najeriya zuwa yau, a iya shekarun da muka shina zuwa yau, babu wata gwamnati da ta yi abin da mai girma shugaban ƙasa ya a daidai wannan lokaci.
Wannan tsadan man fetur da aka yi shi aka ƙara shi ya koma 160,000, muke kira ga mai girma shugaban ƙasa a ƙara man fetur ɗin ya tafi 300 kowace lita.
Wa'annan tsarin da suke ɗauka ba tsari ne wanda yake wa al'umma daɗi ba. Duk morar da zai wa mai girma Ganduje bai kai morar da ya wa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce ba gudu ba ja da baya kan batun ƙarin kuɗin mai na fetur, inda fadar ta ce matuƙar gwamnati ta tafi a haka a tsohon farashi da gwamnati ke sayarwa, to abin da zai biyo baya ba zai wa ƙasar nan daɗi ba, musamman mata fuskar tattalin arziki. Shugaba Buhari, wanda mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo ya wakilta a ƙaddamar da taron mukarraban gwamnati na bibiyar ƙudurorin gwamnati na kwana 2 a fadar shugaban ƙasa a yau a birnin tarayya Abuja, shine ya faɗi haka, inda ya ce tun lokacin da aka shiga halin matsalar tattalin arziki a watan Maris sakamakon kulle da aka samu a faɗin duniya ne gwamnatin shugaba Buhari ta yanke hukuncin tsame hannunta daga al'amuran man fetur domin samun al'amura su saisaita, wato dai kasuwa ta saisaita kanta. Osinbajo ya ce duk da cewa da yawa daga 'yan Najeriya na ganin akwai buƙatar gwamnati ta sake dawo da tallafin mai, batun da ya ce yin hakan yana da babbar illa matuƙa ga tattalin arzikin ƙasar nan, domin Najeriya a yanzu haka kaso 60 kacal take samu daga cikin 100 na kuɗin shiga, wanda kuma da shine gwamnati ke yin kasafin kuɗi, kuma matuƙar ba a ɗau wannan mataki ba na ƙarin kuɗin man fetur ɗin, to Najeriya ba za ta kai labari ba. Ya ce kuma sakamakon matakin da gwamnati ta ɗauka yanzu haka, 'yan Najeriya ba sa shan wahala wajen shan mai a gidajen mai sakamakon rashin dogon layi da ake samu, wanda babu shi a yanzu a faɗin ƙasar nan. Osinbajo ya ce shugaban ƙasa ya san hali na matsi da al'ummar ƙasar nan ke ciki, musamman ma na tsadar kayan masarufi, da haka yana iya yin sa domin warware raɗaɗi da yake damun al'ummar ƙasar nan. Har ila yau dangane da batun ƙarin kuɗin wutar lantarki, shugaban ya ce duba da yanayin da ake ciki za su iya ƙoƙarin su domin tabbatar da walwalar 'yan ƙasa, sannan kuma za su tallafa wa ma'aikatu domin tabbatar da manufofin gwamnati. Sai dai duk da irin waɗannan kalamai na fara shugaban ƙasa, 'yan Najeriya dai na ganin ba a biya musu bukatunsu ba waɗanda suka zaɓi gwamnatin domin su. Hasali ma dai maimakon su samu sauƙi na zafin targaɗe, sai ga kuma karaya ta zo. Hajiya Binta Sayyadi 'yan jam'iyyar PDP ce da ke ganin halin da 'yan Najeriya ke ciki akwai buƙatar gwamnati ta sake riɓanya matakan da ta ɗauka. Ko me yayi zafi haka?
Wannan tsadan man fetur da aka yi shi aka ƙara shi ya koma 160,000, muke kira ga mai girma shugaban ƙasa a ƙara man fetur ɗin ya tafi 300 kowace lita. Sannan kayan abinci da ake kuka sun yi tsada, shinkafa 25,000 a ƙara ta ta koma 50,000, taliya kuma daga 4,800 ta koma 10,000 katan, siga ma kuma ya koma 50,000.
Wai da talaka a ranki ko kike faɗa wannan?
A ba mun zo ba don mun wayarwa da mutane kai, muka ce kar ku zaɓe shi. Yayi a baya mun gani, sannan in ku wasu ba su da wayo matasa ne, mu mun ga sanda i mulkin sa matsaloli suka taso burjit a jihar Kano, abinci babu shi, a balle suto din mutane, a fito da kayan abinci, a yi bozansu, aka kulle bodoji.
In haka ne, maimakon ku ba da shawara ku ce ya kamata gwamnatin Buhari ta kaza ta kaza, kwa zo kuna an giza mai kan turuwa?
To ai mun faɗa tun a baya. Tenuwa farko dole da mu aka zo aka zaɓe shi muka jam'iyya ba dan a san ranmu ba, domin mun ga abin da ya faru. A na biyu muka ce kar ku zaɓe shi, a zo a yi Kwankwaso. Dama na farko ma mun fito da Kwankwaso ya zama na biyu a primary election, ba damar ya hau. A zaɓe na biyu kuma ba jam'iyyar mu ɗaya ba, muka fito da Kwankwaso muka ce a zo a yi shi, babu wanda zai kai mu gagaci illa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda shi ne ɗan siyasa daga grassroots, shi ya san matsalar 'yan Najeriya, shi ya san matsaloli na talaka, kuma Allah ya bashi basira da fasaha da fikira, ya san yadda zai ya bullo Najeriya nan, domin gwamnatin PDP tun yana cikin ta ana cikin rayuwa mai daɗi. An same mu man fetur yana 85, shinkafar nan tana 8,000, Thailand yar India tana 7,500.
Taliya nan 800 ce kata, man nan kowane kwalba ɗaya ₦100. Rayuwa dai kace kace cikin arha.
Ai yanzu ma an ce a yanzu ma da an yi tsanani za su sako ake sare.
Kullun karuwa, ka taba ganin farashi ya hau ya sauko? Ai wani in ya tsaya ya tsaya kenan. Shi yasa muke kira jama'a a shiga masallaci ai ta addu'a.
Hajiya Binta Sayyadi kenan ta jam'iyyar PDP a Kwankwasiya. Sai dai Honorable Abubakar Muhammad Kingibe cewa yake daɗi ne kawai yayi wa 'yan Najeriya yawa, shi yasa ma suke kokawa domin gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen kyautatawa al'ummar ƙasar nan.
To alhamdulillah, ka san shi mutum inda yake idan daɗi ima yawa sai ka ce Allah kashe ni in huta. Saboda wayannan al'amuran da suke faruwa al'amura ne ai wayanda suke a fili, kuma menene gwamnati ne, al'umma ne gwamnati. Kuma idan mutum iya da shi mutum ne kuma ina cikin ƙasa, to duk abin da ya shafi wannan al'amari nasa ne. Na farko abin da shugaban ƙasa zai iya yi shine haɗe da waɗanda suke taya shi a cikin gwamnati, shine abin da ya kamata a yi, maganar tsaro, maganar abinci, maganar lafiya, maganar ilimi, da abin da ya sawwaka wajen abin da za a more rayuwa. Tunda ake gwamnati a Najeriya zuwa yau, a iya shekarun da muka shina zuwa yau, babu wata gwamnati da ta yi abin da mai girma shugaban ƙasa ya a daidai wannan lokaci. More especially akan abin da ya shafi lafiya ko kuma abin da ya shafi raya shi kansa ɗan adam da gina shi. Misalai zan bayar da yawa, mutane ne sun riga sun yadda yau su sai sun zama cima zaune, sai sun zama kawai yan kiɗan ki na jiyo waɗanda a kullum uwarsu ba ta mutuwa. Abin da suke buƙata ainihin hakikarsu sun riga sun bura. Ƙasa ta zama wata iri, mutane sun zauna suna ganin cewar kowa kawai ina so i samu baho ici, duka abin da yake na wajibi an saki, an tsaya akan gwamnati. Wace gwamnati ce take iya ɗaukar nauyin mutane a ƙasashen ma da aka ci gaba?
Tunda duk kuna da irin wannan tunanin, ba kwa gani kuma al'ummar suna neman su samo kansu mafita, kuma ana daɗa bin su ana turmushe su?
Mafitar ai wasan kwaikwayo ce. Dalilin abin da yasa na gaya ma haka, abubuwan da suke faruwa abubuwa ne aka mai da siyasar Najeriya irin abin nan da ake cewa wato kalankuwa. Magana ce ta lokacin da mu muka zo, Allah ya samu karɓi mulki, abubuwan da muka nuna a duniya da 'yan Najeriya abu ne wanda yake a fili ake ganin sa da ido in an sa hannu a taɓa.
Sai dai da alama kalaman Honorable Abubakar Muhammad Kingibe ba su yi wa Malam Magaji Yalawa daɗi ba, domin cewa ma yake 'yan ƙasar nan su yafe shi bisa kasancewa ɗaya daga cikin masu tallata APC da ya yi kafin zaɓen 2015 har ta kai ga wannan lokaci APC na ci gaba da mulki.
Ya zama wajibi yanzu mu ba mutane haƙuri domin an samu akasi akan abin da muka dinga gaya musu.
Ba za ku musu uzuri ba duba da akwai sauran shekaru 3 nan gaba.
Amma shekara 5 ba abin da aka yi sai shekara 3 nan gaba. Kamar yadda nake gaya maka, mu mutane suna tare mu su ce mun cusa musu ra'ayin da ba nasu ba ne, sun zo sun yi zaɓe. Saboda haka na zo in ba al'umma haƙuri domin abubuwa sun rikirkice, kuma an ba da shawara. Ni ɗin nan na ba da shawara a kan yaɗa labarai akan cewa dinga bibiyar makusantansa suna masa zagon ƙasa yaƙi. Saboda haka ina kiran Buhari da ya zo ya tara malamai su masa addu'a wataƙila a cikin shekara 3 ɗin nan ya yi ɗan wani abu da zai bar tarihi, domin tarihi abu biyu ne, ko dai ka yi abin kirki ka bar tarihi.
Duba da a baya ku ne kuke ta tallan jam'iyyar nan kuma ko kuke cewa al'umma fa za su iya, kada a ce tun yanzu kuma kun zo kuna daba cikin kuka.
Ai wannan mu a zaton mu za a samu wannan abubuwan da na gaya ma, to an samu akasin haka. Kuma da wannan nake gaya al'umma, ita dimokuraɗiyya kanta take yi, domin sai an zaɓe ka sai ka samu dama, sai kuma duk yanda ka kai da ƙarfi ko maguɗi ko waye sai Allah ya baka dama zaka yi. Amma abubuwan da ake wa al'umma yanzu bai yadda da wannan ba.
Malam Magaji Yalawa kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna batun sharɓar roman demokaradiyya da wasu 'yan Najeriya ke cewa su dai har yanzu ba su gani a ƙasa ba, duk kuwa da roman baka da suke cewa an shayi musu. Shamsu Kura wakilin talaka ɗan jam'iyyar PDP ne da ke cewa gwamnatin Kano ta gaza samarwa da al'ummar Kano kayan more rayuwa.
Yanzu idan ka ɗauki MD KNUPDA, duk hanyoyin da suke cikin Kano Metropolis sun zama abin garari. Baka isa kai tafiya kilomita 1 ba sai ranka ya ɓaci ko motar ka ta samu matsala, ko a ƙafa kake sai ka shiga cikin kunci da razani a jihar Kano nan. Amma na ji mamaki a ce wai wasu masu fito suna yaban wannan MD KNUPDA.
Kai ma da ka zo kana mamaki, a gefe guda mai sauraro zai mamakin kalaman ka, duba da zaka ga idan ka shiga cikin birnin Kano za ga ana ta gudanar da gyare-gyaren tituna, ana yin ayyuka, amma ka zo ka ce ba ga aikin da wannan mutumi yake yi ba.
Wallahi azimu gwarzo, ina rantse maka da girman Allah, jihar Kano maganar hanyoyi babu. Ka shiga cikin birnin Kano ka ga yadda ake tile dalar shara a cikin Kano. Menene amfanin MD REMASAB? Baya tabuka abin ku zo ku gani. Meye Amfanin MD Karma? Sai an zo an magana, sai unguwar masu ido da kwalli nan ike zuwa icoge. Yanzu me yayi amfanin da ya je yayi aiki a Kuntau dan Fa'izu, kuma aikin da ya je yayi bai kashe kishirwa balanta na yunwa.
Kun taɓa tafiya kafa da kafa kun kaiwa waccan hukuma korafin cewa ga shara ta addabe ku bata zo ta kwashe ba?
A ke karɓar giran ba su san abin da ya dace ba.
Ai sai kun nusar da gwamnatin.
An yi a nusar da gwamnatin, makauniya ce ita gwamnatin da ba za ta yi abin da ya kamata ba. Yanzu me amfanin MD Karota? Kiɗima kasuwanci, kiɗima hanyoyin jihar Kano. Kurum mutum in ya hau farin layi ko in zai kwana a nuna masa, amma ka zo ka ɗau tumatumin gorori ka ba wa 'yan Karota. Yanzu wannan shugaban hukumar harajin ai ya iya aiki, amma abin takaicin mu da shi yanda yake haziki mai sanya aiki.
Ko dai kai ka je buƙatar ka ta biya ne?
A ai ko buƙatar mu ta biya ko bata biya, ko ya san gogaggen ma'aikaci ce, amma cikin gida ba za su bar shi ya aikin ba. Nan zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga Sanata Barau Jibrin, daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Zancen ka ce za ka yi gwamna a Kano bata taso ba.
Daga bakin ka aka fara jin cewa ya ce zai yi gwamna a Kano, kai kana ɗaya daga cikin hadimansa kuwa?
To gashi ai mutanensa ne suke faɗa zai gwamna a Kano, amma na yi mamaki da Barau baya kyautatawa magoya bayansa.
Sai dai fitar Shamsu Kura wakilin talaka ke da wuya, sai muka samu bakuncin Sule ke Fage da ke cewa a inda roman demokaradiyya ne gwamnatin APC tana iya ƙoƙarinta, don haka ta cancanci a yaba mata.
Shi sa da farko ina godiya ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan gona na nono da kuma gwamnan Central Bank. Sannan na tafi Rifan, ƙungiyar manoma shinkafa ta Najeriya bisa jagorancin Muhammad Aminu Guranyo, da kuma a nan Kano Abubakar Haruna Shinkafa, Sairin Hassan da Hussaini da Subash. Abin da nake nufi nan shine an waye gari Rifan ɗin nan ta yi taimako yadda ya kamata, manoma a ƙasar nan sun yi shuka yadda ya kamata, saboda an waye gari yanzu China, Thailand da India ba sa shigo da shinkafa, yasa aka rufe boda.
Amma kuma manoman sai aka ji su kuma suna ta kokawa yayin da shi Sadaki Fage yake zuwa yana yaba wannan shugaba.
Abin da ake nufi ba kuka ake ba, tun lokacin da shinkafa ka tayo sama sai a zo a baza ma romo, to kai ka sayar yaushe kuma zaka zo ka sayar yan gida?
Kai ma cewa kai kana ɗaya daga cikin waɗanda aka naɗa wanda za ku dinga yin surutu a rediyo, kaga ba manoman ba ne ba kenan.
Ba ga nufi na ba, to dama ai ba manoma ba, amma yanzu an ce mu zo mu tafi noma. Ina so in ga godiya ta ga dan majalisar tarayya na Dala, saboda wata ƙungiyar mu Kano Political Youth Organization bisa jagorancin Bala Salisu Dawakin Kudu, wacce ta kenta Kano sai abin da Baba ya ce 2023, da irin su Usama Yahaya Sakatare da Rabi Aliyu Sahel Umar Lida da kuma irin su Halima Jika. Wannan ƙungiya da kuke gani ita ce ƙungiyar da sai abin da Baba ya ce.
Sule ke Fage kenan na jam'iyyar APC. Dama dai haka abin yake, domin a gurin Mansur Haruna Ɗandago, shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna Ambassadors, ya shigo ne yana yaba gwamnan Kano da kuma mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya ce bayan fahimtar juna da suka yi sun haɗe kai guri guda suna taimakawa al'ummar jihar Kano.
Wannan abin ya sa mai girma gwamna al'ummar jihar Kano su ne masa fatan alkhairi. Dukkanin gwamnoni na Najeriya babu wanda ya kai zaɓen gwamnan jihar Kano aikin al'umma da ya shafi al'umma, musamman mai girma gwamna ya mai da hankalinsa a harkar ilimi, ya ɗauko yanzu harkar kotu, yanzu wannan ceremonial court ta Audu Bako wajen taro na alƙalai da mai girma ka ta fare yayi wannan aiki, da wutar lantarkin nan ta Tugadam, yadda mai girma gwamna ya tsaya sai ya yi aiki, ya gina gadar sama, ya gina gadar ƙasa, sannan ga asibitoci mai girma gwamna ya yi, ga makarantu mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin a zo a gyara. Wannan abubuwan shi muke nema al'ummar jihar Kano da muka zaɓi mai girma gwamna a kansu, shine al'ummar jihar Kano suke buƙata.
Amma ina batun gina su kansu al'ummar jihar Kano?
Tunda mai girma gwamna ya fito da wannan abin, yanzu babban abin da muke ba gwamnati shawara a fito da tsarin empowerment, kamar yadda mun ga ana ta tsare-tsaren yadda za a taimaki al'umma, a taimaki al'ummar jihar Kano. Yan jam'iyya su ma san ana yin gwamnati yadda ya kamata. Ba wani dan adawa da yake cewa mai girma gwamna baya yin aiki. Wannan aiki na mai girma gwamna ba a taba gwamnan da ya aikin da mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano ba. Tunda suka haɗa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dole kaga aiki, domin ma'aikata ne kuma yan siyasa ne grassroots.
A baya fa ana ce da mataimakin gwamnan kamar mota ba fasinja.
Wannan kalmar ni muna kallanta a matsayin hasada. Duk mutumin da Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya yi masa tira irin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi masa tira irin ta mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, bawan Allah nan ko ya san shi da haƙuri, ya san shi da mutunci, ya san shi da girmama jama'a, ya san shi da alkhairi, ya san shi da biyayya. Abin da ya kake wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma Gawuna, ka ci gaba da yi. Wannan shine al'umma jihar Kano suna ganin girman ka, suna ganin mutuncinka.
Yanzu mota ta yi fasinja ke.
Alhaji, wannan magana da kake ganin ta kalma ce ta hasada, kuma waɗanda suke hasadan nan kautuwa ya su bari ɗan adawa su yi. Dan adawa yana suka da Nasiru Yusuf Gawuna cewa ya cuce su wajen magana inconclusive. Bai kamata a ce a cikin gida akwai adawa ba, kamata yi mu haɗu gaba ɗaya mu. Mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna cewa ya da mu da 'yan jam'iyyar mu haɗu mu kafa gwamnati, mai aikin jam'iyya, mai tallan gwamnati, ayyukan alkhairi da mai girma gwamna kamar yadda muke lissafa maka. Da haka mu a cikin wannan tsarin namu na Gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ba mu da wani ɗan adawa na cikin gida. Da abin da zaka zo ka faɗa akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, al'ummar jihar Kano sun san shi wajen gina marayu, wajen sama musu abin da za su dogara da kansu, wajen hidimtawa al'umma da 'yan jam'iyya. Wannan dalilin yasa nake ba mai girma Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai, bisa yadda yake taimakawa tsarin siyasar mai girma gwamna da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan ina ƙara godiya da jinjina da MD na Rema Abdullahi Ma'azu Gwarzo, bawan Allah nan baya zaune baya tsaye, yana taimaka mai girma gwamna, yana ba shi gudunmawa. Gaba ɗaya jihar Kano babu inda ba a tsaftace ta ba. Kungiyar Ganduje Gawuna Ambassador muna yaba ma ƙwarai da gaske da wannan ƙoƙarin da kake. Ina godiya ga 'yan ƙungiyar Ganduje Gawuna Ambassador bisa yadda suke ba da haɗin kai a wurin tsarin gwamnati.
Basira Haruna Ɗandago kenan, shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna Ambassadors. Daga karamar hukumar Gwale kuwa, jagoran 'yan hamayya na Kano ne Aminu Muhammad Adam Gwale, wanda ya shigo yana kira ga al'ummar karamar hukumar Gwale da su saka Alhaji Yakubu Rabiu a gaba domin saita al'amuran karamar hukumar Gwale.
Kuma muna kira da manya irin su Alhaji Aminu Nasiri, irin su Honorable Garba Ado, irin su Honorable Zubairu Abiya, da irin su Honorable Garba Diso, da irin su Abbas Sani Abbas, da irin su Musbahu Abdullahi Mandawari, Malam Nura Adam Galadanci, mu zo mu ceci Gwale a halin da take ciki.
Ka daɗe kana kira ga al'umma kan su mara ma wannan ɗan tahaliki baya, sai a iya cewa wace gogayya yake ta ko ƙwarewa da zai iya tsamo ita kanta karamar hukumar Gwale daga halin da take ciki a yanzu?
Na farko dai gogaggen ma'aikacin gwamnati ne, dan sai da kai mukamin deputy director a ma'aikatar ƙasa da safiyo, kuma sobeya ne, banda dai kuma gogewa ta rayuwa. Wannan kenan. Sannan kuma abu na biyu, abin da yasa kaga muna ta kira zuwa sashi a gaba, na farko duk Gwale bai da abokin rigima, ɗaya kenan. Na biyu kuma shi ba ƙara'in mota ba ko ƙara'in riga ko ƙara'in wani abun nan, ina ganin a yanda na san shi ma wanda ma duniya bata dame shi ba, ya wuce wannan babun. Yanzu ka ɗauka titin da tashi daga konannen gidan mai ya tafi 'yan babura, ya tafi gidan kuka, ya tafi har bypass, ko a ƙasa kake sai ranka ya ɓaci. Ka ɗauki titin da ya tashi daga nan gaba da masallacin Juma'a na Ja'a ya tafi gidan mai gari, ba kyan gani, layin shago tara babu kyan gani. Ka ɗauki titin unguwar Dabai inda ka san me hanyar ko kafa kake sai ranka ya ɓaci. Mun tabbata gwamnatin tarayya bata daina turo kuɗi watan na akushin tarayya da ake turo ƙananan hukumomi ba, amma sai ka rasa kuɗin Gwale me ake da su.
Misali, idan kuka sanya shi a gaba, kuna ganin zai iya fitar da waɗancan hanyoyi daga cikin halin da suke ciki?
Insha Allahu Allah zai ba shi dama a zo a taimaki mutane a zuwa aiki. Dama ai ka san ita matsalar da ake samu, ai ko a cikin ku kai ka san wanda i cancanta ai. To su alƙalan da kali yan kama karya ba sa son su ɗauko wanda isan me yake, domin me in an ce ga abu na san zuciya zai ce yaƙi. To mu a matsayin mu na al'ummar Gwale, wannan so muke i zama shi shugaba ne na haɗaka na mutanen Gwale. Ba magana APC, ba magana PDP, ba magana APGA, ba magana Labour Party, ba magana PRP ko wace ce, Gwale kawai.
Aminu Muhammad Adam Gwale kenan, jagoran 'yan hamayya a nan Kano. Ita kuwa jagabar yafa mayafi na amana Hajiya Ayin Jafarin Fage ta Kwankwasiya ta shigo wannan fili ne bayan ta yi bangajiya ga waɗanda suka amsa gayyatar auren ɗiya ga Abba Gida Gida, sannan ta ce tana mamaki yadda gwamnatin APC ta tsawwala wa al'ummar wannan ƙasa.
An yi biki mai daraja mai ɗaukaka, bikin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aurar da ɗansa na Fadima, Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma duk mutumin da ya zo ɗaurin auren nan, mu ne maka bangajiya, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma duk matan da suka zo bikin nan na jihar Kano, na jihohin Najeriya gaba ɗaya, matan gwamnoni da matan sanatoci da na reps da na 'yan majalisun jiha, muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Saboda haka kuma muke gaya wa al'ummar jihar Kano, kun ga biki mai albarka, biki mai daraja, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce kar a kuskura a yi liƙin ko kwandala. Talaka a halin da ike ciki yanzu ba zai yiwu a ɗauki kuɗi a liƙi da su ba, da a liƙi da su gwara a fito bakin masallaci a dubi almajiran da suke da buƙata da marasa ƙarfi a ba su wannan.
Duk kun kwashi kuɗin kun je kun kai kun sadakar?
An yi domin Allah. Kaga abin da aka kuma ai ba za a zo ana talla ba. Mu ka san bikin mu bikin san barka ne, ba sabanin san barka ba ne. Da wannan gwamnatin ta ni kuka kai tagumi yanzu talaka halin da yake ciki, kwanan masara ₦900, kwanan ₦900 dawa, saboda Allah saboda Annabi niƙaƙƙe mai tsabar ga kuɗin sa. Sannan kuma ita buhun shinkafa ₦26,000 yar Hausa, ya ilahil alamin mai bantu, in an je za a siye ta sai kaga an same ta a ₦1,400 wadda za ka yi tsinta. Ina talaka zai sa kansa?
Duk sanda za a yi wani abu mai kyau wanda daga baya talaka zai ji daɗi, dama akan ɗan sha wahala kamar yadda suke faɗa.
Ai daman dan haka muka ce ba zai iya ba. Da a primary election ɗin nan da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya na biyu kusa da ba wannan zancen ake ba. Saboda haka muke so mu gaya wa 'yan kanzakin irin su Kabiri na Madobin nan, shugaban Sirin Bahani na jihar Kano. Wai shin wai waye ya zo ne isi yi wata mota ibada rabin kuɗi ya zubul da baka aka ta ka fita daga idan mu da taɓa muhibban mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina son in tabbatar maka.
Kabiri, duk abin da kai wa wannan gwamnatin na subul da baka ya isar mata wannan taba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ka nake so in gaya maka. Mu abin da ya sa muka shiru muka daga maka kafa, wannan subul da bakan da aka je aka kai ta ishe ka ishara. Kuma muna gaya wa wa'anda suka sai filayen masallacin Fage, ba gwamnati ce za ta yi magana ba, mu 'yan cikin Fage ne ba za mu yadda da wannan ba. Cin juma'a saboda girman Allah.
Jagabar ya fajan mayafi na amana kenan Hajiya Ayin Jafarin Fage. Mu je ga ƙungiyar nan ta rigakafi ya fi magani mai rassa a ƙananan hukumomi guda huɗu, wacce ta fara daga ƙaramar hukumar Tarauni, inda ta yi wani taro a nan Kano, har ma yayin taron sakataren ƙungiyar Abdulaziz Abubakar ya yi jawabi.
Daga mazabar ƙauyen Alu, taron local government. In Allah ya yarda muna ta ƙoƙari sai mun ga mun tabbatar da aniyar wannan ƙungiya, ita ce tabbatar da rajin haƙƙin ɗan adam a kafa shugabanci na gari. Wannan shine aikin wannan ƙungiya, mu tabbatar da cewar mun san suwaye irin mutanen da za mu zaɓa, wace irin gudunmawa suka bayar a mazaɓu da ƙananan hukumomin su na tallafa rayuwar ɗan adam, musamman matasa. Mun tattauna wannan taro ne domin mu zo mu kira juna, maimakon KTDN da muke da shi ta ƙungiya kuma yanzu ta riga ta faɗaɗa, a tabbatar da sunanta a matsayin ƙungiyar da za ta wakilci jihar Kano baki ɗaya a wannan tafiya. Da yarda kowa da yarda shugaban wannan ƙungiya Abdulrazak Action Hotoro, muka amince ta zama sunanta rigakafi ya fi magani. Za mu shiga lungu da saƙo, mun ma shiga mun sa wakilcin mu a kwakulo mana mutanen da suke taimakawa ungoyinsu, ko da bohol mutum ya yake ba makota ruwa, ko yana sama wa matasa aikin yi, ko wasu abubuwa makamantan haka wanda ya zama ci gaban al'umma. Muna so mu san shi, in ta kama mu je mu ziyarce shi, mu ƙara masa ƙarfin gwiwa. Daga irin wayannan mutane ne za mu fitar da 'yan takarkarin da muke sa ran in an tura su, in Allah ya so ya yarda, mutane za su ba da gudunmawa yadda ake so a tabbatar da cewa an samu shugaba na gari. Ba wai mutum ya baka wani abu ka zaɓe shi, daga baya ya nuna sai ya mai da abin da ka bashi ya ninka sannan ya zo ya maka aiki ba. Muna so yanzu nan gaba kaɗan Allah ya da mu samu sabuwar ƙasa, sabuwar Najeriya, sabuwar jihar Kano. Duk wanda aka zaɓa dama ya san dan me muka zaɓe shi, kawai ɗorawa zai akan aiki kuma a ba matasa aiki. Wannan shine ƙoƙarin mu insha Allah.
Kana nufin cewa kuna neman taimako ne a gurin shugabanni ko 'yan siyasa ko al'ummar gari?
Wallahi babu, ba ma neman taimakon kowa, domin akwai waɗanda ma suka kawo mana gudunmawa muka ce musu mun gode.
Sakatare, menene fatan ku ga su waɗannan mambobi naku na ƙungiyar?
Kowa ya cire kwaɗayi, ba mun kafa wannan ƙungiya dan wani ɗan takara ko wani ɗan siyasa ko wani mai mulki ya bamu wani abu ba.
Abdulaziz Abubakar kenan, sakataren ƙungiyar rigakafi ya fi magani a nan Kano. Ita ma dai jam'iyyar APC daga karamar hukumar Nasarawa ta gudanar da wani taro ne na karrama tsofaffin shugabannin jam'iyyar, har ma yayin taron Makajiyo Dahiru Shekarau yana yaba wa 'ya'yan jam'iyyar na karamar hukumar waɗanda suka bi Malam Ibrahim Shekarau jam'iyyar APC a karamar hukumar.
Mutum biyun da aka ta faɗa ni na ganin ba wai maimaita da yawa ba ne. Ko ba komai, babban burin shine shi Alhaji Shaibu da Alhaji Magaji Ɗan Zago, wannan bayan Allah su biyu wata na 15 kenan. Tun da aka yi musu abun sha'awar allowance ɗin su 30,000 ne duk wata, 10,000 kawai su ya ɗauka. Ba wai don ba su da buƙata. Amma saboda sanda aka ce an ba da SA ɗin nan, zama muka yi da 'yan uwa shugabannin jihar, muka yarda kan cewar mun shigo jam'iyyar APC ko kuma mun dawo ba da burin karɓar wani mukami ko cin wani a samu ba. Shugaban jam'iyyar na nan da muka je ofis muka faɗa masu kenan. So da kai wannan kafin ba cewa da wani muka yi na kujerun biyu da za a bamu, a san yadda za sauran 'yan jam'iyya da suka biyo Sardauna su san ana yi. Wannan shi ya bayu sai da aka yi ta muhawara kan towa da wa za a sa, a saka mutanen da abin duniya bai dame su ba, a saka wa'anda in sun karɓa za su yi, ba wai sai an tafi su ba. Ta haka wannan bayan Allah aka tsamo su, kuma alhamdulillah ba su ba kansu kunya ba. Bai tana mu da muka ce su duk wata da sun ci Allah ɗin kuɗin su za su kira su ce an bayar da allowance ɗin nan, ina za mu kawo? Ko wallahi a take a nan kuɗin ba sa kwana suke kawo 20,000.
Dahiru Shekarau kenan na jam'iyyar APC a karamar hukumar Nasarawa. Mu sake komawa jam'iyyar PDP da wannan gaba muka samu bakuncin Alhajiji na Goda, wanda ya ce ya ji wani ɗan jam'iyyar APC yana wasu kalamai, kalaman da ya ce ba za su ƙyale shi ya ci bilis a siyasa ba.
Ka san kitumurmurar da kai wa mai girma Ganduje, kuma ka san mai girma Ganduje bai da mantuwa. In ka raina riƙe jakar da kake wa mai girma Usman Alhaji, kana ganin za ka yi zaman kanka, to Usman Alhaji
Shi faɗan da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi.
To ai idan har daɗin kallo ne da shi, ya ce mai girma injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa bai je gaisuwa ba. To mai girma Ganduje lokacin da aka yi ɗaurin auren yar Murtala Alhassan Zainawa ya je wannan ɗaurin auren? Shine kai ɗan azumi gwarza zaka zo kana faɗa wa'annan maganganu. To idan ma neman Kujerar mai girma Usman Alhaji kake yi, wallahi kujerar Usman Alhaji ta fi ƙarfinka.
Kai da ka zo da waɗancan tambayoyi, kai ya kamata a ce ka amsa tambayoyin, ba wai shi wancan ɗan siyasa ka zo kana bashi goron gayyata ba.
To ai idan ina tunanin Ibrahim dan Azumi Gwarzo mu yake ba goron gayya, lokacin da Allah ya karɓi rayuwa Hajiya, mai girma Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya je gaisuwa, mai Alhaji ya ce maka? Kaga wallahi allura za ta tono garma.
Idan ta tono garma, me zai faru?
Wallahi za ta yi kulikulin kubar da mai girma Ibrahim dan Azumi Gwarzo, saboda irin bayanan da yake yi, irin bayanai ne na mai girma Hamza Usman Darma. Wa'annan tsarin da suke ɗauka ba tsari ne wanda yake wa al'umma daɗi ba. Duk morar da zai wa mai girma Ganduje bai kai morar da ya wa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ya bashi kwamishina. Wa'annan abubuwan su ne abubuwan da ba a so. Mu muka ɗora Ganduje a 2015, mu muka sauke Ganduje a 2019. Karu wallahi mai girma Ganduje ya tara talakawa a coronation, ya rinka ɗaukan miliyan 2 ina ba local government, local government, yana cewa ladan ka da shi da suka kenan.
Kai ladan nawa aka baka?
Ina ruwana da shi?
A da ruwanka da shi mutum da ka je ka gano ana ba wasu ladan miliyan
Ba mu ne muka ɗora shi ba kuma muka sauke shi.
Alhajiji na Goda kenan na jam'iyyar PDP.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. Madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Garzo, Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.